Digital Imam Online, haske ga al'umma.
Kuma haka muka zo muka rayu wajen sama da shekara 30 muna ganin Maulana Sheikh Tahir Usman Bauchi, wanda kuma yau Maulana Shehu shi ma ya koma ga Allah. Sannan a satin da ya shige Malam Usman Kusfa Zaria shi ma ya rasu. Sannan ga masoyina Sayyidi Usman dan Maulana Sheikh Abdulkadir Zaria, wanda shi ma kwana 5 da ya shige muna tare da shi a Abuja. Mun tattauna abubuwa da shi da yawa na rayuwa da shawarce-shawarce akan abubuwa da yawa. Mutum ne mai son mutane, mai son alkhairi, mai son manzan Allah, mai son waliyan Allah. Shi ma haka bayan ya dawo daga Abuja da kwana 1 ne ko kwana 2, ya yi jinya na yini ɗaya, Allah ya ɗauki ransa ya koma ga Allah. To haka nan dai ake ta tafiya. To yanzu ma gashi mun shigo Ramadan. Akwai wanda da dama da su muka shigo Ramadanan ɗin, ba za mu ƙara Ramadanan da su ba, za su koma ga Allah. Kowa ma bai san menene Allah ya ɓoye masa ba. Wa ma tadri nafsun ma za taksibu gadan, wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Babu ran da ta san a ina ne mutuwa zai same ta, kuma babu ran da ta san menene zai same ta gobe. Allah shi ya ɓoye ma kansa sani. To muna roƙon Allah, duk wanda suka koma, Allah Ubangiji ya sa sun cika da imani. Allah ya sada su da manzan Allah. Abinda muka sani na kyakkyawan shaida a kansa abu ne bayyananne wanda bai ɓuya ba. To Allah Ubangiji ya tabbatar da wannan shaida a kansu. Allah Ubangiji ya ƙara musu kusanci da manzon Allah. Maulana Sheikh Tahir Usman Bauchi, Allah ya ƙara masa kusanci da Annabi. Allah ya ba mu albarkansa, Allah ya saka masa da alkhairi. Sannan duk waɗanda suka koma cikin waɗannan malamai namu da yayunmu, Allah Ubangiji ya gafarta musu albarkan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna cikin Suratul An'am, aya na 75, wanda mun saba da yawa idan kafin a buɗe azumi mukan gabatar da nasihu, waɗanda waɗannan nasihu yakan zamanto kaman fitila ko kuma wani irshadi zuwa ga 'yan uwa musulmi dangane da abin da ya shafi addini da rayuwa. Kamar yadda muka sani, Ramadan wato ɗan aike ne na Allah. Ramadan jirgi ne wanda yake ɗiban bayin Allah ya kai su zuwa ga rahman Allah da gafaran Allah da tausayin Allah. Jirgi ne da yake ‘yanta mutane daga wuta zuwa aljanna. Don haka lokaci ne da musulmi yana kishi, yana buƙatan ana daɗa zakarar da shi da alfurman watan, da alfurman ranakun, da abin da Allah ya ɓoye na asraru cikin watan, da abin da Allah ya ɓoye na asraru a cikin kwanakin. To mu dage mu yi amfani da lokacinmu. Ba mu san me gobe zai zo da shi ba. Ba mu san gobe zai zo muna da lafiya ko ba mu da lafiya, muna da faraga ko ba mu da faraga, kai muna raye ma ko ba mu raye, ba mu sani ba. Dan wanda aka yi azumi da su wancan shekaran ba su zaci wannan shekaran zai zo ba su nan ba. Dan haka mu yi amfani da lokutanmu. Nasihun da zan yi mana takaitattu ne, sai mu shiga cikin karatu. Wato nasihan farko shine abu guda biyu kar ka manta da su. Na farko, kar ka mance da zikirin Allah. Na biyu, kar ka mance da mutuwa. Kuma haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa wa ɗan adam, ya ce ɗan adam yana da abu guda biyu masu masa wa'azi. Ɗaya yana magana, ɗaya baya magana. Wanda yake magana shine Alƙur'ani, wanda baya magana shine mutuwa. To ambaton Allah kar ka mance da shi, sannan kar ka mance da mutuwa. Waɗannan abu guda biyu da su ƙara maka yarda da ƙarin kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kar ka ambaci abu guda biyu: kar ka ambaci kyautata wanda kake yi wa mutane, sannan kar ka ambaci munanta wanda mutane suke yi maka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: "La yakun ahadukum imma'atan yaqulu ana ma'an nasi, in ahsanu ahsantu wa in asa'u asa'tu, Walakin wattinu anfusakum an tuhsinu ila man ahsana ilaykum wa tajtanibu isa'ata man asa'a ilaykum. Kar ka munanta ma wanda ya munanta maka. In ka kyautata wa mutane, kar ka zo kana ce nayi kaza, nayi kaza, nayi kaza. Dan Allah idan ya karɓa aiki, to ba zai barka ka ci gaba da kallon aikin ba. Allah yakan ɗauke aikin gabarin ganinka. Ilaihi yas'adul kalimu tayyib wal amalu salihu yarfa'u. Sannan kar ka ambaci cutar wanda mutane suke maka, ka bar shi tsakaninka da Allah tabaraka wa ta'ala. Sannan nasiha na biyu, man Arafa Allah hanat alaihi masa'ibud duniya, wanda ya san Allah Tabaraka wa ta'ala, musibun duniya wato da su masa sauƙi. Idan ka san Allah Tabaraka wa ta'ala, duk abin da za ka gani na musibun duniya da jarrabawan duniya da inqilabul ayyam da tadawulul ayyam ba zai ɗaga maka hankali ba, saboda an halicci duniya da wannan kamanni ɗin. Yau kai ne, gobe ba kai ba ne. An halicci duniya da wannan kamannin, ta ɗaukaka ƙasƙancacce, ta ƙasƙantar da maɗaukaki. An halicci duniya da wannan yanayin, wato ta yaɗa alfasha sannan ta ɓoye nagarta. Saboda haka idan ka san Allah Tabaraka wa ta'ala, ka san as-sunnatul kauniyya na Ubangiji tabaraka wa ta'ala, to za ka samu sauƙi a cikin zuciyanka. Wannan dai sa ka ɗauki kanka ka ba ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan kuma ka ba ma kanka, ka ba da kanka ma Allah Tabaraka wa ta'ala, to za ka rabauta. Man wahaba nafsahu lid-dunya falan tu'diyahu ad-dunya illa qit'ata 'ardin yudfanu fiha, wa man wahaba nafsahu lillahi a'tahu Allahu jannatan arduha as-samawati wal ard. Wanda ya ba da kansa ma Allah, Allah zai ba shi aljannan da girmanta yafi duniya. Amma wanda ya ba da kanshi ma duniya, duniya ba za ta ba shi komai ba sai yankin ɗan ƙasa wanda za a binne shi a cikin wannan ramin. Saboda haka idan ka san Allah, musibin duniya da su yi maka sauƙi. La tastaghribu wuqu al-aqdar ma dumta fi hadhihi ad-dar, fa innaha ma abrazat illa ma huwa mustahiqu wasfiha wa wajibu na'tiha.
Na'am.
Nasiha na uku, man taraka ad-dunya ahabbahu Allah. Wanda ya bar duniya, Allah zai so shi. Wa man taraka zunuba ahabbathu almala'ikatu. Wanda ya nisanci zunubi, ya bar aikata zunubi, mala'iku da su so shi. Wa man taraka ma fi aidin nasi ahabbahu nasu. Wanda ya bar abin da yake gun mutane, ya bar kwaɗayin abin da ke gun mutane, to mutane da su so shi. Kaga waɗannan idan ka riƙe su, suma da su zamanto maka guziri a duniya da lahira. Na huɗu, ka girmama baƙonka ko da a ce kaskancacce ne. Idan mutum ya zo gurinka, to ka girmama shi, dan za a iya turo maka mala'ika a siffan wani kaskancaccen bawa, wani waliyi mai daraja a gun Allah zai iya zuwa maka ka gan shi ba tare da mazhari mai kyau ba, amma Allah Ubangiji yana son sa. Don haka duk yanda mutum ya zo gurinka, ka girmama shi. Wa qum fi majlisika li abika, in kana zaune babanka ya zo, ka ba shi gurin zama, ko yaya yake ka girmama shi, saboda duk bai wanda kaga kana tare da shi da duk arzikin da kake nema a duniya, waɗannan mahaifan naka su suka maka kyautan wannan sa'ada din. Sannan kuma ka girmama malaminka ko da ka zama sarki. Idan aka ce wannan malaminka ne, kamar yadda Sayyidina Ali ibn Abi Talib ya ce, man allamani harfan wahidan mimma ahtaju ilaihi fi dini fa huwa abi fi dini. Wanda ya sanar da ni harafi ɗaya wanda nake buƙata a addini ya zama ubana a addini. Don haka da mahaifinka da malaminka, ko da ka zama sarki basarake, ko da ka zama shugaban ƙasa, ka girmama su idan kana son izzan da Allah ya maka ya dawwama. Na biyar, wanda shine na ƙarshe, manzan Allah yana cewa ittaqillaha wala tahqiranna min al-ma'ruf shay'an. Ka ji tsoron Allah, kar ka raina abu mai kyau ko mun karantansa. Walau an tufriga min dalwika fi ina'il mustasqi, ko da a ce mutum ne ya zo yana jin kishirwa, ka zuba ruwa ka bashi ya sha, to kar ka raina kyakkyawan aiki, dan baka san da wani aiki Allah zai ji kanka ba. Don haka duka waɗannan wasu nasihu ne zuwa ga 'yan uwa a Matsayin nasihun da za mu buɗe shiga watan Ramadana da shi, kuma mu yi guziri ma kanmu da ɗa'a ma Allah Tabaraka wa Ta'ala, mu yi guziri ma kanmu da kyautata wa mutane, mu yi guziri ma kanmu da kame harcenmu daga maganganu marasa amfani wajen mayar da harcenmu wajen yawan zikirin Allah da yawan karatun Alkur'ani da kuma yawan yin salati ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. To za mu shiga cikin karatu kai tsaye. Ta iya yiwa tunda da akwai sauran wasu nasihun da yawa na rubuta su, to ina ga idan muna karatu lokaci bayan lokaci za mu na ɗauko ɗaya biyu muna karantawa saboda fa'ida ya game ‘yan uwa ga baki ɗaya. A cikin karatunmu muna cikin Suratul An'ami ne, muna aya na 75, wanda za mu koma zuwa ga Malam Alaramma Gwani Haruna Muhammad ya karanta mana waɗannan ayoyi, sannan mu ɗaura daga yanda muka tsaya a shekaran da ya shuɗe. Za mu fara da a'uzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين. وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين.
Bismillahir rahmanir rahim. Wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas kullum min as-salihin. Wa Isma'ila wal Yasa wa Yunus wa Luta wa kullan faddalna 'ala al-alamin. A cikin jerin gwanan ayoyin da muka karanta daga cikin wannan sura mai albarka, mun karanta wasu shashin annabawa da Allah Ubangiji ya ambace su, tun daga kan watilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumihi narfa'u darajatin man nasha inna rabbaka hakimun alim wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaqub kullan hadaina wa Nuhan hadaina min qabl wa min zurriyyatihi Dawuda wa Sulaymana wa Ayyuba wa Yunusa wa Yusufa wa Musa wa Harun wa kadhalika najzi al-muhsinin wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas kullun min as-salihin wa Isma'ila wal Yasa'a wa Yunus wa Luta wa kullan faddalna 'ala al-alamin. Wannan jerin gwano ne na annabawa da Allah da ya ambaci wato uba ga annabawa ga baki ɗayansu, Annabi Ibrahim, ya ce mun ba shi hujja. Wannan hujjan shine hujjan da ya murƙushe ƙarya, hujjan da ya gagari Namarudu da wannan hujja ɗin, hujjan da ya gagari kafirai da wannan hujja ɗin. Sai Allah Ubangiji ya ci gaba da lissafo baiwan waki da ya yi cikin zuri'an Annabi Ibrahim, Allah Ubangiji ya ƙara masa aminci. Allah ya ce mun yi kyauta ma Annabi Ibrahim da Annabi Ishaq, kuma mun ba shi Annabi Yaqub. Annabi Yaqub ɗan Annabi Ishaq ne. Allah ya ce sannan dukkansu mun shiryar da su. Haka shi ma Annabi Nuhu, uba ga annabawa, shi ma mun shiryar da shi gabanin Annabi Ibrahim, mun tseratar da shi daga tufana wanda ya halakar da duniya gabaki ɗaya. Ya ce kuma daga cikin zuri'an Annabi Ibrahim da akwai Annabi Dawud, akwai Annabi Sulaiman, akwai Annabi Ayyub, akwai Annabi Yusuf, akwai Annabi Musa, akwai Annabi Harun. Allah ya ce haka muke saka ma waɗanda suka zamo sun kyautata aikinsu, sun tsarkake ibada ma Allah Tabaraka wa Ta'ala. Allah ya ce haka Annabi Zakariya da Annabi Yahya da Annabi Isa. Annabi Zakariya shi ne mahaifin Annabi Yahya, wanda ya kai shekara 100 bai aihu ba. Bayan ya ga kyautan da Allah ya yi ma Sayyidatuna Hanna, mahaifiyar Maryam, sai ya roƙi Allah. Bayan ya ga kyautan da Allah ya yi ma Sayyidatuna Maryam, sai ya roƙi Allah, ya ce ya Allah, ni ma karka banni, ya Allah, ni ma karka mance da ni cikin kyautanka. To nan Allah Ubangiji ya masa kyautan Annabi Yahya. Qala rabbi inni wahana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayban Wa lam akun bi du'aika rabbi shaqiyya wa inni khiftu al-mawaliya min wara'i wa kanat imra'ati aqira. Yace ya Allah, ya Ubangiji, gashi furfura ya fito a kaina, amma ban ɗebe tsammani ba ya Allah, ban zamo wanda na zamo marashin rabo da addu'a da roƙonka ba. Ina tunanin a baya na wane ne zai gaje ni? Take kuma sai Allah ya masa kyauta da Annabi Yahya. Allah ya ce ya Yahya khuzil kitaba bi quwwa wa atainahu al-hukma sabiyya wa hananan min ladunna wa zaka wa kana taqiyya. Aka ce ga Annabi Yahya an baka. Dan haka Allah ya ci gaba da lissafo jerin gwanon annabawan nan, ya ce wa Zakariya da Annabi Zakariya, wa Yahya da Annabi Yahya, wa Isa da Annabi Isa, wa Ilyas da Annabi Ilyas. Allah sai ya ce kullum min salihin, duka waɗannan suna cikin nagartattun bayin da suka bi Allah. Allah Ubangiji sai ya musu baiwa. Annabi Zakariya ya bi Allah, Allah sai ya masa baiwa da Annabi Yahya. Sannan sai da tuna Maryam ta zamo mai bautan Allah, sai Allah ya mata kyauta da Annabi Isa. Ga kuma shi ma Annabi Ilyas, wanda wannan Annabi Ilyas ɗin wasu sun ce Khidir alaihi salam shine Ilyas, wasu sun ce ba shi bane Ilyas. Amma shi Ilyas ɗaya ne cikin annabawan Allah tabaraka wa ta'ala wanda Allah ya ambace su a cikin guda 25 da Allah ya ambata su cikin Alkur'ani. Allah ce kullum min salihin, dukkan su suna cikin nagartattun bayi. Wa Isma'ila da Annabi Isma'il, Annabi Isma'il dan Annabi Ibrahim ne. Wal Yasa'a da Annabi Ali Yasa'u. Wasu kuma sun karanta shi da wallaisa'a da Annabi Laisa. Wanda suka karanta shi wal Yasa'a sai suka ce to wannan alifun da lamun ɗin ma'arifa ne, ainihin sunan Yasa'u ne, kamar yadda Yahya yake to haka shi ma Yasa'u yake. Wasu kuma suka ce a'a, ai suna ne wato a jami'in suna, ba balarabin suna bane. Walli Yasa'u da Annabi Ilyas ko wallaisa'u da Annabi Ali Yasa'u. Wasu sun ce Ilyas ɗin shine Ali Yasa'u, amma kuma wasu sun ce Khidr alaihi salamu shine wato Khidr wanda yake da kissan nan tare da Annabi Musa, hal adulluka ala menene, qala alam aqul laka innaka lan tastati'a ma iya sabara. Mai wannan kissan dai suka ce shine Annabi Alyasa. Wa Yunus da Annabi Yunus, wanda shine Yunusu ibnu Matta, wanda Allah ya faɗa mana kissansa a Alƙur'ani, wanda Allah ya ce mana shine wa nada fi zulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin wa zannuni iz zahaba mughadiban fa zanna an lan naqdira alayhi. Shi Annabi Yunus shine Zannun, ma'abocin kifi, wanda ya tafi a cikin kwale-kwale. Waɗannan da aka lissafa su, Allah ya fifita su wato ala alami, ala ahli alami zamanihim ko ala alami zamanihim. Allah ya fifita su a wato talikan zamaninsu. Faddalna alal alamin ba ana nufin dukkanin halittu bane, a'a, ana nufin al'umman da suke zamaninsu Allah ya fifita su a kansu, saboda al'umman Annabi su ne mafifita a talikai ga baki ɗaya, saboda annabinsu Muhammadu shine mafificin talikai ga baki ɗaya. Bushra lana ma'ashar al-islam inna lana min al-inayati rukunan ghayra munhadimi lamma da Allahu da'ina li ta'atihi bi akramir rusuli kunna akramal umami. Da Allah ya kira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce kai ne shugaban manzanni ga baki ɗaya. To don haka Annabi Muhammad al'ummansa sai suka zamanto su ne shugabannin al'ummu ga baki ɗaya. Allah ya ce kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Ku ne mafificin al'umma da aka fitar ga mutane ga baki ɗaya. Don haka idan ka ji Allah Ubangiji ya ce wa kullan faddalna alal alamin, baya warware fifikon manzan Allah akan annabawa, ana nufin ala alami zamanihim ne. Kaman wancan ayan da ya ce inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana alal alamin, ana nufin alami zamanihim. To haka wannan ma ana nufin talikan da suke zamaninsu. Shugaban talikai kan gaba ɗaya shine shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. Wa kullan faddalna alal alamin. Na'am.
ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم.
Wa min aba'ihim wa zurriyatihim wa ikhwanihim wajtabainahum wa hadainahum ila siratin mustaqim. Allah ya ce wa min aba'ihim, da wasu daga cikin iyayensu. Min a nan wajen tab'idiyya ce, ma'ana wasu shashi daga cikin iyayensu, wa zurriyatihim, da wasu shashi daga cikin zuri'ansu, wa ikhwanihim, da wasu shashi daga cikin yan uwansu. Wajtabainahum, mun zaɓe su, wa hadainahum ila siratin mustaqim, mun shiryar da su zuwa tafarki, zuwa hanya madaidaici. Idan muka duba ayoyin da suka zo a baya, an fara daga Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim sai da aka ambaci zuri'ansa daban-daban a cikin wanda Allah ya ambata. Allah ya ambaci Annabi Ishaq, ya ambaci Annabi Yaqub, ya ambaci Annabi Yusuf, ya ambaci Annabi Zakariya, ya ambaci Annabi Isa. Waɗannan dukka in da ka lura da ka ga zuri'a ne, zurriyatan ba'duha min ba'din, zuri'a ne wanda shashi suna tare da shashi. Idan muka duba za mu ga annabawa dukansu, wato kamar yadda manzon Allah ya faɗa, ya ce annabawa 'ya'yan gwaggwanai ne. Annabawa 'ya'yan gwaggwanai ne da aka samu suna da dangantaka da junansu, wancan an haɗu ta wajen mahaifiya ko an haɗu ta wajen mahaifi, kamar yadda muka faɗa dangane da Annabi Ludu, Allah ya ƙara masa yarda. Annabi Ismail, Allah ya ƙara mishi aminci. Annabi Ismail alaihi salam yana da zuri'a wanda a cikin zuri'ansa ne Annabi Muhammad ya fito. Annabi Ishaq yana da zuri'a wanda a cikin zuri'ansa ne akwai Annabi Yusuf, akwai Annabi Musa. To duka idan muka duba da mu ga sun je sun sake haɗuwa a cikin tushe ƙwaya ɗaya. Ka shajaratin tayyibatin asluha sabitun wa far'uha fis sama, kaman bishiya ce ƙwaya ɗaya wanda ta fito daga tushe ɗaya, amma da ta je sama sai ta yi rassa da yawa. To waɗannan annabawa Allah ya ce wa min aba'ihim, daga cikin iyayensu, wa zurriyatihim, da zuri'ansu, wa ikhwanihim, da ƴan uwansu. Wajtabainahum, mun zaɓe su. Da me muka zaɓe su? Mun zaɓe su da nubuwa, kuma mun zaɓe su wasu da risala. Saboda an yi magana akan shin nubuwa da risala istifa'i ne ko iktisabi ne. Ma'ana idan mutum ya zama manzo, zaɓi aka yi aka bashi manzancin, ko kuma yawan ibadansa ne har ya kai zuwa ga yayi taraki zuwa ga makamin wato risala ya zama manzon Allah. Ahlus sunnati wal jama'a sun tafi akan istifa'i ne, zaɓi ne na Allah. Kamar yadda ya ce inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imrana alal alamin. To duk wanda ka gan shi cikin annabawa ko cikin manzanni ko cikin ulul azmi, Allah haka nan dai ya zaɓe shi, ya bashi abin da ya bashi. Shugabanmu Annabi Muhammad, haka nan Allah ya zaɓi Annabi Muhammad ya bashi abin da ya bashi. Kuma Allah yana da ikon ya halicci wanda ya fi manzan Allah, amma ba zai yi ba. Duk abin da za a ba ma wani na falala da matsayi da girma da makami da ɗaukaka, Allah sai ya tara ya juye shi cikin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ilimi, na buwaya, na ɗaukaka, na manzanci, na ayoyi, na mu'ujizozi, na kusanci da Allah. Ba a ba ma wani abin da ya kai abin da aka ba ma Annabi Muhammad ba. Me yasa Allah ya zaɓe shi da wannan? Zaɓi ne na Allah tabaraka wa ta'ala. Amma zaɓi baya hana iktisabi, zaɓi baya hana aiki. Dan akwai abubuwan da mutane sukan rafkana gabarinsa. Rafkana gabarin wannan yana hana su samun abubuwan da Allah ya rubuta cikin abin da inda sun yi ƙoƙari da su samu. Allah ya raba rabo, ya kasa kaso, amma kuma Allah Ubangiji ya saka kasan wanda yake aiki ya fi kasan wanda baya aiki. Tunda Allah ya halice ka a duniya, Allah ba zai hana ka abin da zaka ci ba. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin. Kowace halitta da take ƙasa, Allah Ubangiji ya tanadar mata da arzikinta. Amma aiki yakan sa mutum ya ɗaukaka ya je zuwa ga wasu Matsayoyi wanda inda bai yi aiki ba, ba je zuwa ga wannan matsayin ba. Manzon Allah da Allah ya zaɓe shi, ya bashi nubuwa, ya bashi risala, ya zamo habibullahi, Khalilullahi, safiyullahi, bai hana manzon Allah ibada ba, har kafafuwansa suna tsatsagewa. Bai hana manzon Allah sadaka ba, bai hana manzon Allah neman gafaran Allah ba. Yana ce: ya ayyuhan nasu tubu ila rabbikum wa inni la astaghfiru rabbi fil yawmi mi'ata marra. Ya ku mutane, ku tuba zuwa ga Allah, ni ma ina neman gafaran Allah. Duk wannan matsayin da aka bashi, annabi idan bai yi wani aiki ba, to matsayinsa a gurin Allah ba zai tauyaya ba, matsayinsa yana nan yana cike a gurin Allah. Amma sai yayi aiki. Wannan yana nuna maka duk wani baiwan da kake da shi, idan baka yi aiki ba, baiwan naka ba za ta haɓaka ba, ba za ta girma ba. Wannan yana nuna maka ko da a ce za ka mutu da ƙishin ruwa, idan baka ɗauki kofi ka ɗibi ruwa ba, ba za ka, sai dai ka mutu ga ruwa a gabanka. Ya rabbi hal yurdika haza zama wal ma'u yansabbu amami zulal. Saboda haka zaɓin Allah baya hana kuma aiki, baya hana mujahada. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, wanda suka yi ƙoƙari a cikinmu za mu shiryar da su zuwa ga tafarkinmu. Farko Ubangiji shi yake fara zaɓen mutum. Idan ya zaɓi mutum, sai Allah ya hayya shi domin ya zamo mai ibada. Allah sai ya jefa hasken ibada a cikin zuciyansa. In hasken ibada ya sauka a zuciya, sai kuma gaɓoɓi su yi ƙoƙarin aikin ibada. Daga nan kuma sai mutum ya tashi kamar tsuntsu ya tafi zuwa ga makamin ɗaukaka da Allah ya zaɓa ma wanda suka yi aiki. To tun farko Allah shine yake fara zaɓen mutum. Wajtabainahum, muka zaɓe su, wa hadainahum ila siratin mustaqim, muka shiryar da su zuwa hanya madaidaiciya. Na'am.
ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون.
ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون. Allah ya ce zalika hudallah, wannan shiryan Allah ne. Cewa da Allah ya yi wajtabainahum wa hadainahum ila siratin mustaqim, zalika hudallah, wannan shiryan na Allah ne. Kamar yadda Allah ya ce zalikal kitabu la raiba fihi, to wannan littafi babu kokonto a cikinsa, to haka wannan shiryan ma na Allah ne. Zalika hudallahi yahdi bihi man yasha, yana shiryar da wanda ya ga dama da wannan shiryan. Wannan shiryan na manzanni da suka zo da shi, da wannan shiryan da annabawa suka zo da shi, da komawa zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala da ibada da sairi cikin tafarki.
Digital Imam Online, haske ga al'umma.